Mun wuce ma inda suka kwatanta mun, sai suka ce mu juyo, sun gani. Muna juyawa muka ɗan yi slow, kawai sai ji ne kawai an watsan abu. Ana watsa min abu, na yi firgigit, na ji Ban sauka ba, kawai na yi firgigit irin saboda nakan ɗan yi mafarke mafarke makamantan irin wannan abin, in tashi a tsorace.
Baka sauka daga baburin ba ma?
Sai na ji kamar na san dai da ƙafata na tako, amma sai na koma nake tunanin kawai mafarkin ne. So da haka na yi inna lillahi, ina yin haka na ji wani abu kwaɓalɓal haka a fuskata. Kawai sai ban ko dama fuskar ba, ban sosa ko wani abu ba. Kawai yana jin na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ce menene? Na ce muje, muje, muje. So da haka da ya ci gaba da tafiya suka biyo mu, dan kaga ba so suka yi su watsa mini in gudu.
Bayan ma an watsa ma ka tafi.
Yawowa, sai suka biyo mu, suna biyo mu, ni ne na ce masa ga police station nan, ya shiga kawai. Kamar yadda ko da yaushe nakan yawan faɗa, abin ya faru duba da ina da wata ɗabi'a da nake da ita ta son mai sona. Sannan duk wanda na fahimci yana sona, ina son aƙalla ya ci ribar wannan soyayyar da yake min, sai in samu nutsuwa. So wannan lokacin mutanen da suke kawo min waƙa ba lallai sun sani ba, amma za su iya samun wannan abin ta makusantana. In za ku zo mishi, ga da yadda za ku zo masa in kuna so a yi Yawwa, in ana so in yi, to a ɓullo min da soyayya, to sai a same ni kai tsaye.
Sai an da ɗan gari akan ci gari.
To wannan lokacin sai suka neme ni kan cewa kusan kuma maganar da suka zo min da ita ba aba bace wadda zan ce eh baƙuwar
wani sabon al'amari da za ka fahimci akwai wani a ƙasa.
wani sabon abu ne a gurina da ban saba ji ba. Ya zama jiki wanda za su zo su ce min zan musu waƙa ko wani abu. Da yawa mazajen za su ce ai matar da zan aura wallahi ta ce in ba kai ba kaza. Wani ma sai nuna kamar in fa ban yi ba ma za a iya fasa auren Yawwa, to wannan abun da shi aka zo mini, sai suka kira ni cewa matar da zai aura ta dage fa ita ni take so in mata waƙa, don haka ya za a yi?
Wani lago ne da ake amfani da shi.
Na ce to, na faɗa musu kuɗi, sun ce sun ma zo inda nake lokacin mun tashi bani nan.
Baka nan.
Bana nan, yauwa. To kuma lokacin hankali kwance, ba za ka tunano ko ka kawo wani abu a ranka ba.
Na matsala.
Kuma idan ma ka kawo, za ka iya fawwala wa Allah, saboda ka san shi ne mai komai, duk abin da ya tsara ba za ka iya kiyaye kanka da shi ba. Don haka da suka kira ni na faɗa musu, sai suka ce to sai sun zo bani nan. Tunda haka ne, da Allah ya za a yi in zo nan Sharaɗa, layin kwanar Ganduje, is it? Kwanar police station.
Dab da kwanar Ganduje.
Yawwa, eh. So sai in same su, sai su bani wani abu daga cikin kuɗin aikin, in ya so in na gama sai su cika min. So ana haka nan, na ce to ba damuwa. Hankali kwance gaskiya, ban kawo komai ba. Na zo na tafi, akwai wani mashin da zan iya hawa, na zo na ɗauke shi, ya tashi ya ƙi tashi. Duk mutanen da ni ban saba tafiya irin wuri ni kaɗai ba gaskiya. Tun tale-tale. So da haka duk waɗanda zan kira a lokacin su min rakiya, wayoyinsu a kashe. Shikenan sai na tare mai mashin na tafi.
Lokacin ana acaɓa.
Ana acaɓa, ana acaɓa. Na tafi, zuciyata ta raya min ta kuma sassaƙa min abubuwa. Lokacin kaga babu wani abu na kidnapping ko wani abu makamancin haka. Amma sai da zuciyata ta kawo min ko da kada a sace ni fa. Sai kuma ta bani to ai an sace ni ma za a gani, saboda a lokacin ban san wani abu na cutarwa ko acid ɗin ma da aka watsa ni ban san shi ba gaskiya. Sai a lokacin da Sai da aka watsa min shi sannan na san shi.
Sai bayan amma.
To don haka ban kawo wani abu da za a iya min na cutarwa ba. Iya ka dai na kawo za a iya ɗauke ni, kuma sai na zuciyar ta bani cewa me in an ɗauke ni ma za a gani na. Don haka sai muka je, muna tafiya muna zuwa kawai sai suka mun wuce ma inda suka kwatanta mun, sai suka ce mu juyo, sun gani. Muna juyawa muka ɗan yi slow, kawai sai ji ne kawai an watsan abu. Ana watsa min abu, na yi firgigit, na ji Ban sauka ba, kawai na yi firgigit.
Baka sauka daga baburin ba ma?
Irin saboda nakan ɗan yi mafarke-mafarke makamantan irin wannan abin, in tashi a tsorace, sai na ji kamar na san dai da ƙafata na tako, amma sai na koma nake tunanin kawai mafarkin ne. So da haka na yi inna lillahi, ina yin haka na ji wani abu kwaɓalɓal haka a fuskata kawai, sai ban ko dama fuskar ba, ban sosa ko wani abu ba. Kawai yana jin na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ce menene? Na ce mu je, mu je, mu je.
Mai mashin?
Mai mashin ɗin. So da haka da ya ci gaba da tafiya, shikenan, suka biyo mu. Dan kaga ba so suka yi su watsa mini in gudu.
Bayan ma an watsa ma ka tafi.
Yawowa, sai suka biyo mu, suna biyo mu, ni ne na ce masa ga police station nan, ya shiga kawai. Sai ya maza ya faɗa police station. Kaji a taƙaice yadda abin ya
Kusan za a iya cewa ka san harka ce ta ɗaukaka a lokacin.
Na'am.
Babu wanda kake zargi a wannan lokacin da abin faru ka ce kowa ne ya sa akan wanda kake da matsala da shi?
So gaskiyar magana ni akwai abubuwan da ban kawo su ba ko kuma ban san su ba. Saboda idan ka biye wa zargi, za ka faɗa inda ba a so. Za ka ɗauki alhakin wani kuma kai ma ka raunana imaninka. Don haka ni ban kawo wani abu. Abin da na sani kawai, mutane sukan daga lokacin da na taho suna mamakin yanayin tafiyata. Sannan kuma ni ban san ƙiyayya ba.
Ba ka da abokin faɗa.
Wallahi a lokacin ko da kana faɗa da ni, sai dai in kai kake yi a gefe, ban abin da ake magana ƙiyayya ban san ta ba sai da aka watsan acid. In ji wai wani a raina ban son shi wai, ko kuma wani yana jin bai son wani. To sai da aka watsan acid sai na gano, okay, wannan abin da mutane suke faɗa ƙiyayya wannan ce, saboda mutane za su ce Allah ya shiga tsakaninka da maƙiyanka. Ni kuma ina tambayar kaina ma su waye Ka fahimta?
Su waye maƙiya?
Allah ya tsare ka da maƙiya. Wasu su ce kai cikin waɗannan mutanen kake, to saboda mutane suna kallon ƙanƙanta ta da yadda na zo ban kama wannan ba, ba wani ba, Eh, yawwa.
Ba ka da ubangida babba.
Kawai ana mamakin yadda na taho nake tafiya. So mutane suna ta min wasu maganganun da suke min, sai bayan abin ya faru sai nake ganin okay, to duk waɗannan abubuwan da
Abin da ake haska ma baka gani ba.
ake haska min na ƙi gani shine wannan. In ce ba.
To amma bincike, tun da police station ka kai kanka bayan faruwar wannan lamari.
Ya.
Daga baya an gano inda suka yi ne? Har zuwa wannan lokaci?
An yi bincike, ana bincike, na ga abin kawai ya zama ɓata lokaci. Ba na abu ba ne wanda zai abin nan still daga wannan ni duk wannan abubuwan na ganin su kamar wani abu da zai iya jawo in ƙi yadda ma da ƙaddarar da Allah ya ɗora mini.
Allah ya jarabce ka ita.
Don haka duka daga baya da kaina na ce duk na haƙura. Duk abin da wani ya ga zai yi shi da kansa ma, in dai dan ni ne, ko a ce min a zo in ji kaza ko a zo ana kaza, na ce na haƙura. Ba na son.
To akwai batun sanya tabarau.
Na'am.
Wasu sun ce bayan wannan lamari ya faru da kai ka fara sanya tabarau. Shin haka ne?
Don ni gaskiya ba mutum ne a da in aka ce maka zan iya sa tabarau in yi tafiya ko in gitta ta hannun mutane, zan dinga takar ƙasa ne ina tada ƙura. So da ni kunyar mutane gare ni, ina da jin nauyin yin wasu abubuwa wanda kawai za su kamar danganta ni da wasu abu, irin a dinga fassara ni to shi me wannan na, to duk irin wannan abun ba abu ne wanda nake yi ba. To amma daga lokacin da aka watsa min acid kuma sai ya zama ina
Shi ne makari ne kenan.